Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen tsokaci ne dangane da wani jawabi da ɗaya daga cikin malamai yayi a cikin wannan gari namu, wanda insha Allah ta'ala tsokacin ba zai ɗauki wani lokaci ba, bai wuce 'yan mintuna ba. Ɗaya daga cikin waɗannan malamai da na ishara ya yi ta'aliki dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da wannan matsala na hadith al-ahad, shin qat'iyyatu thubut ne ko kuma zanniyatu thubut ne, wanda shi ma a cikin jawaban nasa sai yake ishara zuwa ga wata magana wacce a tunanina da kuma hangena cewa magana ce mai haɗarin gaske, domin ko maganar idan an batta ba yi masa tsokaci ba za ta iya buɗe ƙofa wajen waɗanda suke maƙiya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su riƙe ta a matsayin makami da za su ci gaba da yaƙar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su riƙe ta a matsayin shubuha na sukar hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zan so a ce ku je magana tasa alal daga baya kuma insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa 'yan mintuna ne ba wani daɗewa ba ne ba, sai in ba da amsa a kai kamar yadda za ku ji maganar tasa. Gashi ban sani ba ko ana gani.
Saboda haka in ka ga mutum yana musun ma cewa ba haka aka yi ba, cewa hadisi da
Afuwan, bari mu kunna sosai.
Saboda haka in ka ga mutum yana musun ma cewa ba haka aka yi ba, cewa hadisi da an ce sahihi, yo ko na Bukharin, hadisin Bukhari akwai malami Ibn al-Jawzi, wanda shi wannan malamin kusan shi ne ya ɗau tuta, kamar yadda ka san Bukhari ya ɗau tutar haɗa hadisai sahihai da suka inganta a wajen shi, ba a duniya gaba gida ba, a wajen shi, kuma ya yi shura akan haka. To shi kuma Ibn al-Jawzi ya ce to ni kuma aikin da zan yi, yanda Buhari ya dinga yawon neman hadisai sahihai, to ni kuma ya hadisin ƙarya zan da tafi nema. Shi in kana da sahihi ma riƙe ka harka, shi na ƙarya za a gaya ba. Ya ce dan in tara su wuri ɗaya kowa ya san su. To kuma bai ɗage wa kowa hula ba, kowa sai ya yi screen ɗinsa. To da ya zo kan Sahihul Bukhari ya fidda hadisi ya fi 40 wanda ya ce duk na ƙarya ne. Shi kuma hadisi Buhari caye ma har sai ya gama za Allah yake rubutawa. Shi ko Ibn al-Jawzi ya fidda guda 40 ya ce duk wannan ƙarya ne. Eh? Wa ai shi da ma na ƙarya yake tara ko ba shi ba na.
To wannan jawabi shine jawabin da shi Malam Barista yayi, wanda babu shakka a cikin jawaban nasa inda har kun ji maganar da ya faɗa cewa ba ma maganar Bukhari ake ba, hatta Sahih Bukhari kansa akwai malami Abdurrahman ibn al-Jauzi, wanda ɗaya daga cikin malaman hadisi ne, yana cikin malamai na ƙarni na shida, ya rasu 597 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa wai a littafinsa da ya na al-mawdu'at kenan, kamar yadda yake ishara zuwa gare shi, wai a littafin ya fitar da hadisai guda 40 ko ma sama da 40 waɗanda ya ce da hadisan ƙarya ne a cikin Sahih Bukhari. So wannan magana tasa ita ce maganar da na ga cewa bai kamata a batta haka ba. Ɗazu ina bibiya na ci karo da ita, na ce akwai buƙatar mu yi ishara zuwa ga wannan magana cewa ba haka take ba. Littafi na al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi Littafi ne wanda ya tattara hadisai waɗanda suke, akwai hadisan da suke mawdu'ai, akwai hadisan da kuma kawai da'ifai ne a cikinsu. Ba dukkanin hadisin da yake ciki ne ya zamanto mawdu'i ba, wanda shi yasa malamai daga baya suka zo suka ta yi masa gyare-gyare. Duk mafi yawancin malaman da suka zo sun ci gyaran shi Ibn al-Jauzi akan wannan littafi da ya ce wasu hadisan kwata-kwata bai kamata ma a ce ya sanya su a matsayin maudu'ai ba, wasu hadisan ma sahihai ne, wasu hadisan da'ifai ne, ba su kai matsayin maudu'i ba. Wadda ta kai ga al'imam Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu shekara ta 852 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya rubuta littafi na Alƙawul Musaddad fi Dhabbi an Musnad al-Imam Ahmad, wanda a cikin wannan littafin ya kawo wasu daga cikin hadisan da shi Ibn Jauzi ya kawo su a matsayin maudu'ai, ya ce waɗannan hadisai ba maudu'ai ba ne ba. So wannan ba shine maganar mu ba. Maganar mu shine maganar da ya kawo akan cewa shi wai Ibn al-Jauzi ya ka hadisai har kusan hadisi 40 ko ma sama da 40 cikin hadisan da suke cikin Sahih Bukhari. Wannan magana babu shakka kuskure ne, ko in ce tuntuɓe ne shi Sheikh Barista ɗan Almajiri yayi, kuma akwai buƙatar idan wannan saƙon ya je masa, akwai buƙatar ya dawo domin ya gyara wannan magana tasa, domin kada ya bar mutane a cikin rudani. Domin dukkanin malaman da suka yi magana akan littafi na Al-Mawdu'at na Ibn al-Jauzi, iya abin da suke kawowa a cikin hadisan da ake cewa da su Sahihul Bukhari, iya hadisan da suke kawowa akan cewa Ibn al-Jauzi ya kawo shi a cikin mawdu'at nasa, hadisi guda ɗaya ne. Hadisi ɗaya ne guda ɗaya tilo, shine wanda ake cewa shi Ibn al-Jauzi ya kawo shi a cikin mawdu'at nasa, in dai a cikin gundarin sunan Sahihul Bukhari ne. A fahimci magana ta, ana magana akan Sahih al-Bukhari, wato hadisai musnadai ingantattu da suke cikin Sahih Bukhari gaba ɗaya. Idan ka ɗauko hadisi ɗaya ake magana cewa ya kawo, wanda shine hadisi shi ma a ruwaya ta Hammad ibn Shakir, wanda ya rasu shekara ta 311 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba laifi in karanta maganar al-Imam Suyuti, in karanta magana ta Al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani akan wannan mas'ala din. Ga abin da al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala yake faɗa, ya nakalto daga al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Da al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ya zo kan bayani akan littafi na al-Mawdu'at a cikin littafinsa na Tadrib Rawi, sai yake cewa: "Qad ikhtasartu hadha al-kitaba fa'allaqtu asanidahu." Yayi ikhtisar, yayi summary na wannan littafin, yayi ta'liqi akan asanid na wannan littafin. Yace: "Wa zakartu minha mawdi al-hajati." Ya faɗi gurbin da ake da buƙatar ƙarin bayani. Yace: "Wa ataitu bil mutuni wa kalami Ibn al-Jawzi alaiha." Nazo da matanin hadisin da maganar da Ibn al-Jawzi ya akai. "Wa ta'aqqabtu kathiran minha." Yace kuma na bibi, na yi ta'aqibi akan da yawa daga cikin hadisan da ya kawo. "Wa tattabba'tu kalam al-huffazi fi tilka al-ahadith." Yace kuma na bibi maganganun hafizan malaman hadisi akan hadisan da Ibn Jauzi ya kawo. Yace khususan Sheikh al-Islam fi tasanifi, ya ce musamman ma Ibn Hajar a cikin littattafansa, wa amali, da kuma amalinsa. Yace thumma afradtu al-ahadith al-muta'aqqabati fi ta'alifin. Yace ba wai kawai na haka ba shi Suyudi, ya ce hatta hadisan da aka yi wa shi Ibn Jauzi ta'aqibi na tattara su a cikin littafi guda. Wa dhalika anna Shaykh al-Islam allafa, domin shi Ibn Hajar ya rubuta littafin sana Al-Qawl al-Musaddad fi Dhabb an al-Musnad. Yace awrada fi 24 hadithan fil Musnad, ya ka hadisai guda 24, wa hiya fil mawdu'at, wanda suna cikin mawdu'at, wato a cikin Musnad Imam da na ishara dazo, Ibn Jauzi ya ka hadisi guda 24 cewa mawdu'ai ne. Sai Ibn Hajar ya rubuta masa littafi, ice ba mawdu'ai ba ne ba, ika littafi na Alqawl al-Musaddad. Yace wanta kada hadisan hadisan, Ibn Hajar yayi naƙadin waɗannan hadisai ɗaya bayan ɗaya. Yace wa minha hadithin fi Sahihi Muslim. Hakanan daga cikin hadisan da Ibn Jauzi ya kawo akwai hadisi guda ɗaya wanda yake cikin Sahih Muslim.
وهو ما رواه من طريق أبي عامر العقدي عن أفلح بن سعيد عن عبد الله بن رافع عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن طالت بك مدة أوشك أن ترى قوما يغدون في سخط الله ويروحون في لعنته في أيديهم مثل أذناب البقر. Wannan hadisi Ibn Jauzi ya kawo a matsayin maudu'i, malamai suka yi masa martani. To ga magana Ibn Hajar ɗin. Qala Shaykhul Islam, ya ce Ibn Hajar ya ce: lam aqif fil mawdu'ati ala shay'in, ya ce gaba ɗaya a cikin littafi na mawdu'at ban iya samun wani abu ba hukima alaihi, da aka yi masa hukunci, wa huwa fi ahadis sahihaini, aka yi wa hadisin hukuncin kuma yana ɗaya daga cikin ko Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, gairu hadal hadith, in ban da wannan hadisin. In zuwa in ji Ibn Hajar al-Asqalani, yake cewa in ban da wannan hadisin na Muslim na Abu Hurairah cewa in talat bika muddatun aw shakka an tara qauman yaghduna fi sakhatillah wa yaruhuna fi la'anatihi. Ibn Hajar ya ce a cikin Bukhari ko a cikin Muslim gaba ɗaya, ya ce bai ga wani hadisi da aka kawo shi a cikin mawdu'at na Ibn al-Jawzi ba in ban da wannan hadisin. Yace wa innaha la gaflatun shadidatun. Ibn Hajar ya ce wannan gafala ce, rafkana ce mai tsanani, a ce shi Ibn al-Jawzi ya kawo irin wannan hadisin wai a matsayin maudu'i ne a cikin littafin sana al-mawdu'at. Wannan fa ana magana akan Sahih Muslim ne. Thumma takallama alaihi wa ala shawahidi, sannan Ibn Hajar yi magana akan wannan hadisi da kuma shawahid nasa. To shi al-Imam As-Suyuti sai ya ce: wa zayyaltu ala hadha al-kitab bidalin fil ahadith allati baqiyat fil mawdu'at. Yace yayi zaili akan wannan littafin da hadisi da ragowa hadisan da suke a cikin mawdu'at min al-musnadi, wanda suke cikin Musnad, wa hiya 14. Yace ƙarin hadisan da shi Ibn Hajar bai gani ba da suke cikin Musnad hadisai ne guda 14. Yace ma al-kalami alaiha, tare da magana akan su. Sun ma'allabtu zailan li hadain al-kitabaini, sannan daga baya sai wani zaili ga waɗannan littafai guda biyu, ya ambace shi da suna Alqawl al-Hasan fi Dhabbi an Sunan. Yace awrattu fihi mi'atan wa bid'atan wa 20 hadithan laysat bi mawdu'a. Suyudi ya ce na kawo hadisai guda 120 da ɗoriya waɗanda dukkaninsu ba mawdu'ai ba ne ba. So nake je kan mahallin shahid. Minha ma huwa fi Sunan Abi Dawud. Yace akwai hadisan da suke cikin Sunan Abi Dawud an kasu ba mawdu'ai ba ne ba. Yace wa hiya arba'atu ahadith, hadisai ne guda huɗu. Yake cewa minha ma huwa fi Jami'it Tirmidhi, akwai hadisan da suke cikin Jami'it Tirmidhi, wa huwa 23 hadisan, ya ce hadisai ne guda 23. Wa minha ma huwa fi Sunan Nasa'i, a cikin sa akwai wanda suke cikin Sunan Nasa'i, wa huwa hadisun wahid, ya ce hadisi ne ɗaya. Wa minha ma huwa fi Ibn Majah, akwai hadisin da yake cikin Sunan Ibn Majah, wa hiya 16 hadisan, ya ce hadisi guda 16 ne. To ga mahallin shahid, shi ma magana Suyudi. Wa minha ma huwa fi Sahih al-Bukhari riwayatu Hammad bin Shakirin, a ciki akwai hadisi guda ɗaya da yake cikin Sahih Bukhari a riwaya ta Hammad ibn Shakir. Yace wa huwa hadisi bin Umar: kaifa ya ibn Umar idza umirta qaumun yukhabbi'una rizqa sanatihim. Cewa Annabi sallama ya ce da Sayyidina Umar, ya kake gani idan an baka yalwar shekaru har ka zo ka riski mutanen da suke ajiye, suke ɓoye abincin da za su ci a tsawon shekara? Yace to wannan hadisi yana nan a cikin a ruwaya ta Hammad bin Shakir, wadda ɗaya daga cikin ruwayoyin Bukhari ne. Yace hadha alhadisu awradahu ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus. Suyudi ya ce wannan hadisi Dailami ya kashi a cikin Musnad al-Firdaus, wa azahu al-Bukhari, ya azuwunsa ya jingina hadisin zuwa ga Bukhari, wa zakara sanadahu ila Ibn Umar, ya kuma ambaci sanadinsa zuwa ga Ibn Umar. Wa anna al-Mizziya yake cewa wa ra'aytu bi khatt al-Iraqi, sannan na gani da rubutu na al-Imam al-Iraqi annahu laysa fi riwayat al-mashhura, cewa hatta shi kansa wannan hadisin guda ɗaya tilo na Abdullahi dan Umar, al-Imam al-Iraqi yake cewa annahu laysa fi riwayat al-mashhura, baya cikin ruwayar da ta shahara ta Sahih al-Bukhari. An same shi dai a cikin nusakh na Hammad ibn Shakir, ɗaya daga cikin marawaitan da suka rawaito Sahih Bukhari, amma ba ruwaya ce sananniya ba, in ji al-Imam al-Iraqi. Yace wa annal Mizziya zakara annahu fi riwayat Hammad bin Shakir, kuma al-Imam al-Mizzi ya tabbatar da cewa wannan hadisin yana cikin riwaya ta Hammad bin Shakir.
Yace fa hadha hadithun thanin min ahadith as-sahihaini. Yace wannan sai suka zama hadisi guda biyu cikin hadisin Bukhari da Muslim. Bi ma'ana, in ka cire wancan hadisin da Ibn Hajar ya kana Abu Huraira, yake cewa yana cikin mafi tsananin gafalar shi Ibn al-Jauzi da ya kawo shi, sai kuma wannan hadisi na Ibn Umar, wanda shi ma ba a ruwaya mashhura ta Sahih Bukhari ya zo ba, ya zo ne a ruwaya ta Hammad ibn Shakir. Wannan magana duk mai sanya gan abin da na karanta ba wani dogon karatu ba ne ba, yana nan cikin Tadrib Rawi na Al-Hafiz As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Daga cikin abin da ya kamata na sake ishara gare shi shine maganar da su ɗaya sake nanatawa akan cewa hadisi ɗaya ne a ruwaya Hammad bin Shakir. Da ya zo baitukansa da yake faɗa, sai yake cewa Kitabul Abatil lil Murtada Abil Faraj al Hafiz al Muqtada, ice tadammana ma laysa min shartihi lidhil basar an naqid al muhtadi. Ice fa fi hadithin rawa Muslimun wa fawqa 30 an Ahmadi. Ice wa fardun, shine mahallin shahid, wa fardun rawahu al-Bukhari fi riwayati Hammadin al-Musnidi. Kaga da Suyudi ya zo sai ce wa fardun rawahu al-Bukhari fi riwayati Hammadin al-Musnidi, da hadisin da yake fard, hadisi guda ɗaya tilo wanda ya zo a cikin ruwaya ta wa, a cikin ruwaya ta Hammad ibn Shakir, wanda ya rasu 311 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka babu shakka maganar da shi a Sheikh Barista Habib dan Almajiri yayi babu shakka kuskure ne, har ya ce wai akwai hadisai sama da 40 kuma 40 waɗanda Ibn Jauzi ya kasu kuma a matsayin wai a cikin Sahih Bukhari. Babu shakka wannan kuskure ne. Babu ta yadda za a yi a fito da waɗannan hadisai. Maganganun malamai da suka yi akan wannan matsalar, gashi abin da Ibn Hajar ya faɗa, ga abin da al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ya ambata kan cewa hadisi ne guda ɗaya, shi ma ba a cikin ruwaya da take mashhura ba, a cikin ruwaya ta Hammad ibn Shakir, kamar yadda Al-Hafiz al-Iraqi rahimahullahu ta'ala ya ambata, kuma kamar yadda shi kansa al-Imam Suyuti da al-Imam al-Mizzi duka suka tabbatar kan cewa akwai wannan ruwaya ta Hammad ibn Shakir, hadisin Abdullahi dan Umar ya zo. Da aka shi Ibn Jauzi guda ɗaya kawo, ba guda 40 ba kamar yadda Sheikh Barista ya ambata. Hakan na ɗaya daga cikin abin da ya kamata ya sake tahqiqi a kansa, batun cewa kowane hadisi da Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rubuta wai sai da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka akwai buƙata ya sake yin tahqiqi a kanta. Ita ba ta da girman tasiri balle har in ce zan yi wani magana a kanta, amma dai babu shakka wannan maganar da ya faɗa na yi ta'aliki ne a kanta saboda haɗarinta, domin wasu daga cikin ɗalibai ko masu sauraro, musamman ma a wannan lokaci na fitina, wani zai iya ɗaukan maganarsa ya kafa hujja da ita cewa a cikin Bukhari akwai hadisan da suke maudu'ai ne, akwai hadisan da suke na ƙarya ne, kuma ya ce Ibn Jauzi shine ya kawo waɗannan maganganu. Alhali ko babu shakka shi kansa Ibn Jauzi abu ɗaya ne ya kawo a cikin ruwaya ta Hammad ibn Shakir, wanda kuma da ruwayar da ya kawo a cikin Muslim wacce take guda ɗaya, hadisin Abu Huraira, sai kuma wannan guda ɗayan da ya kawo a cikin ruwaya ta Hammad ibn Shakir, wadda al-Imam al-Iraqi ya ce ba ruwaya ce wacce take mashhura ba. So da haka ina ba wa shi Malam Sheikh Barista Habib dan Almajiri shawara akan cewa da Allah ya sake ta hakiki akan wannan abun, kuma idan har Allah ya nuna masa cewa abin da ya faɗa ɗin kuskure ne, ba daidai ba ne ba, so da Allah ya fito ya yi magana ya janye waccan magana tasa, domin ko wannan zai taimaka wajen dukkanin wanda yake ƙoƙari ya gina zancensa wajen suka Sahih Bukhari a kan maganar da shi malam ya faɗa, sai ya zamto kaga ba shi da wata ƙofa da zai kama. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kusakuranmu, Allah ya ji kan magabatanmu, ya samu wanye da wannan duniya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya lota arzikinmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A huta lafiya.